Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin ƙwace kadarori 48 da ake dangantawa tsohon Babban Lauyan Tarayya kuma tsohon Ministan Shari'a na Najeriya, Abubakar Malami, tare da mayar da su mallakin gwamnatin Najeriya. Mai Shari'a Joyce Abdulmalik ta ce Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa (EFCC) ta gabatar da isassun hujjoji da ke nuna akwai kyakkyawan dalilin zargin cewa an mallaki kadarorin ne da kuɗaɗen da ake zargin sun samo asali daga ayyukan da suka saɓawa doka. Kotun ta bayyana cewa Malami da iyalansa da kuma kamfanonin da ake dangantawa kadarorin sun kasa rushe zarge-zargen da EFCC ta gabatar. Ta kuma jaddada cewa abin da ta yi nazari a kai shi ne sahihancin asalin kuɗin da aka yi amfani da su wajen sayen kadarorin, ba wai batun mallakarsu kaɗai ba. Kafin yanke hukuncin ƙarshe, kotun ta yi watsi da ƙorafe-ƙorafe da buƙatun waɗanda ake ƙara suka gabatar, tana mai cewa ba su da ingantaccen tushe, sai dai ta soke umarnin ƙwace na wucin gadi kan wasu daga cikin kadarorin. Tun a watan Janairu ne EFCC ta nemi kotu ta ba ta damar ƙwace kadarori 57 da darajarsu ta kai kusan Naira biliyan 212.8, waɗanda ke Abuja da jihohin Kano, Kebbi, Kaduna. Daga baya Abubakar Malami da iyalansa sun ƙalubalanci matakin, suna mai cewa an mallaki kadarorin ne bisa ƙa'ida,